نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 20 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 21 ga watan huɗu shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a manta ba, to a jiya mun tsaya ne aya ta 235 a cikin Suratul Baƙara. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 236 a cikin Suratul Baƙara. Faɗin Allah ta'ala: la junaha alaikum in talaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Sai ya ce
حقا على المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu yana ci gaba cikin bayanin da ake na rikita-rikitar aure da rabuwa. Aure da rabuwa da kuma mu'amala ta aure da mu'amala bayan aure ya rabu. Ana ganewa ko? Baya gwada cewa domin an rabu fitina ta kullu. Wanda yake wannan tunani to bai dubi shari'a ba. Shari'a sai da ta tabbatar da cewa ko da miji ya rabu da mata to kyakkyawar alaƙa tana nan. Ana ganewa ko? Kyakkyawar alaƙa tsakani da kyautatawa juna. Bayanin da aka yi baya mun ji. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu komi a kanku, in tallaqatumun nisa'a, ba laifi ba ne ku saki mata. Idan kuka saki mata malam tamassuhunna, matuƙar ba ku kwanta da su ba, aw tafridu lahunna farida, kuma ba ku sanya musu sadaki ba. Ana ganewa? Yanzu mu a wurinmu wannan auren yakan zama bambara kwai, a ce an yi aure ba a ma yi maganar sadaki ba. Yaya? Sai a ɗauka ma kamar ba auren ko? To a wancan lokacin ana yin aure har a kai gama an haihu, macen bata ma san nawa ne sadakinta ba. Ba ma batun bayarwa ake ba. Mu ma yanzu ana yin aure bashi, duk da sai ka daɗe baka ji an yi bashi ɗin ba, amma ai ana aure mai bashi, ya halatta a yi aure bashi. Muna ganewa? To ba bashi kaɗai ba, A yi auren ba tare da an faɗi nawa ne sadaki ba, ba a sani ba nawa ne sadakin, ba a sani ba, amma an yi auren saboda wato kyakkyawan alaƙa da aminci. An san cewa mijin ba zai ƙi bayarwa ba in an gaya mai. Kuma kowace mace tana da tsaraikunta. Ana ganewa? Kowace mace tana da tsaraikunta, akwai ire-irenta. Nawa ake biyan sadakin ire-irenta? Idan wasu qualities gare ta, wasu nagarta, akwai ire-irenta masu wannan nagartan, an san nawa ake biya. Idan wata ɗaukaka gare ta, akwai ire-irenta masu irin wannan nagarta, an san nawa ake biya. So da an tashi sai a auna wancan, a auna a game za a fitar, sai a fidda a bayar, sai a ci gaba. Domin a wancan lokacin auren ne gabansu, ba kuɗin ba. Mu yanzu kuɗi ya shiga gaban aure, ko ba haka ba? Kuɗi ya shiga gaban me? Gaban aure. An fi ba kuɗi mahimmanci da ƙyale-ƙyalen rayuwa fiye da hukuncin auren da amfanin da za a samu a auren. To sai Allah ta'ala ya ce babu laifi a kanku idan kuka saki mata, matuƙar ba ku kwanta da su ba, sannan ba ku sanya masu sadaki ba. Wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Ku ji yadda su daɗi, ku kyautata musu. Mawadaci ya gwada wadata, ya kyautata daidai wadatarsa. Wanda ba ya da shi, shi ma ya yi ƙoƙari ya kwatanta wani abu a wadatarsa. Jama'a, muna gane magana? A cikin ɗan abin da Allah ya hore mai, bi ma'ana kar a samu gazawa. To sai Allah ta'ala ya ce mata'an bil ma'arufi, jin daɗi irin wanda aka sani a al'adarku. In an yi haka an kyauta. Haƙƙan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan waɗanda suke mutanen kirki masu kyautatawa. Mutum ne ya auri mace, bai faɗa mata nawa zai bata sadaki ba. Ana ganewa? Ya dai aure ta, bai faɗa mata nawa ne sadakinta ba. Kwatsam sai saki ya zo, sai ya sake ta. Kafin ma ya tare da ita, kafin ya kwanta da ita, sai ya sake ta. Jama'a, muna gane wannan? To yanzu ya sake ta, bai tare da ita ba, tun ma kafin ya kai gare ta ya riga ya sake ta. To yanzu ya za a yi? Kuma dama bai bata kokobo ba. Kaga kila idan mutum baya cikin masu kyautata sai ce dama ba a ci kuɗi na ba, ko dama ba a ci kuɗi na ba. To abin ba haka yake ba. Sai Allah ya ce to famatti uhunna, ku jiyar da su daɗi. Ka samu wani abu mai ƙarfi ka yaga mata, kai mata wani abun a zo a gani. Alal musi'i, wanda yake mayal, in kai mawadaci ne, Allah ya baka arziki, ka yi abun a zo a gani. Wa alal muqtiri, wanda ma ba ya da shi ya yi abin da ya samu. Jama'a, kun gane magana? Me yasa? Saboda an bata mata rai. Ko mace ce an aure ta, ana shirin a zo a ɗauki amarya a kai ta ɗaki, sai labari ya zo cewa ai mijin da ya aure ki ya sake ki. Ya za ta ji? Eh, akwai daɗi? An samu karyewan mai zuciya, ko ba haka ba? An ɓata mata. To sai Allah ya ce in kun yi haka to ku samu wani abu na alheri kai mata. A lokacin da za a gaya mata haka, ai amarya, wannan maganan tafiya ɗakin miji bai taso ba, mijin nan dai da ya aure ki ya aiko da takardar saki gata. Jama'a, muna gane wannan? Bayan takardar saki kuma ya ce ga makullin mota, mota tana ƙofa gida taki ce, an baki mota, kuma ya baki gida ma, sannan da naira miliyan kaza, akwai wani abu a kwali a but a ajiye. Ana ganewa? Wasu 'yan daloli idan alhajin birni ne. Yanzu wannan abin da ya mata sai ta ji me sanyi a zuciyarta, ta samu sauƙi, ko an ɗan yi mata wani abu akan a ce ba ko kwabo, ba sadaki, ba ko kwabo, ba aure, ba kyautatawa, ɓacin ran sai mata yawa. Jama'a, mun gane hikima ta Ubangiji ko dalilin da yasa Allah ya shar'anta wannan? Idan ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ya masa rahama, ya ce wannan aya abinda za ta karantar da mu a talaqu qabla dukhuli, saki kafin tarewa, a yi saki kafin mace ta tare, wa mutu'atun nikahi, da kuma jiyar da daɗi na aure. Jiyar da daɗi shine Wata kyautatawa da za a yi, wata irin dunkula da za a yi. Kasan shi musulunci baya tafiya da rowa. A'a, ba a san rowa a musulunci. Da kaga musulmi yana rowa, to ba a musulunci ya samu rowa ba, can waje ya ɗauko abin shi ya je ya maida inda ya ɗauko, amma ba a buƙatar rowa. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garib al-Qur'an da ya zo bayani akan wannan aya yake cewa faɗin Allah da ya ce ba laifi a kanku idan kun saki mata malam tamassuhunna, ya ce ai malam tujami'uhunna, matuƙar ba ku take su ba. In dai baka kai ga ka kwanta da matar ba, to shikenan ai dama haƙƙinta na kwanciya ne ko asalin sadakin dan menene kwanciyar nan da za a yi. Eh, ba a yi kyauta sai an ba da wani abu a shari'a. Bi ma'ana malam tujami'uhunna min qawlihi, na faɗin Allah ta'ala da yake magana akan Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ta ce wa lam yamsasni basharun, ko?
ولم يمسسني qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya.
To wannan kalma wa lam yamsasni basharun ita ce muke hujja da ita ko? Ma lam tamassuhunna, da yake Allah yana kinaya a nan, ana magana ne fa akan jima'i, kwanciya, amma sai Allah ya ce shafa don ya san waɗanda ake magana da su za su gane. Jama'a mun fahimta? Yawwa, duk wanda ya auri mace bai kai gare ta ba, bai shafe ta ba, sai ya sake ta, to ana so ya yi wani abin kirki na kyautatawa wanda matar za ta ji daɗi, ta samu sauƙi cikin me, cikin ainihin zuciyarta, tunda an ɓata mata rai ko? Yawwa, da ita da 'yan uwanta duk ba za su ji daɗi ba. Eh, to don haka Allah ta'ala ya ce wato alal musi'i qadaruhu, wanda Allah ya yalwata masa, al-mukthiri, wanda Allah ya bashi arziki da yawa, ai alghani, mawadaci kenan. Almuqtiri shi kuma shine almuqil, wanda baya da shi, ana nufin alfaqiru, wato talaka. Al-imam Ibn Kathir a cikin littafinsa Tafsirul Qur'anul Azim yake cewa faɗin Allah ta'ala babu laifi akan kula junaha alaikum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. To wannan aya abaha tabaraka wa ta'ala talaq al-mar'ati ba'da al-aqdi alaiha wa qabla ad-dukhul biha. Allah ta'ala ya halatta sakin mace bayan an aure ta, halal ne a iya sakinta. Mace ana iya sakinta kafin a kwanta da ita, Allah ya halatta shi. Kenan yin haka ba haramun ba ne. Ana ganewa? Allah ya me? Ya halatta. Kai ko baka iya kishiyantar Allah ka ce ka me? Mutum ya ce wai ya haramta, ba zai yiwu ba. Tunda Allah ya halatta yana nan a me? A halal. Ana iya sakin mace bayan an ɗaura mata aure, kafin a tare da ita a sake ta, kafin a kusance ta a sake ta. Ana gane wannan? Ibnu Kathir yake cewa lallai Allah ya halatta yin haka din. Eh, jama'a muna gane wannan. Al-imam Hassan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce almasu shine annikahu, ana nufin aure din. E bal yajuzu an yutallikaha qabla ad-dukhul biha, ya halatta mutum ya saki mace kafin ya kwanta da ita. Ana gane magana? Ya halatta ga mutum ya saki mace kafin ya kai ga mai ya kwanta da ita. Wannan halal ne, yana iya yin haka din. Malamai suka ce yin haka ba laifi ba ne. Wal fardi laha, kafin ya ma gaya mata nawa ne sadakinta, in kanat mufawwada, in mace ce wanda aka ainihin jingina da al'amarinta ba a kai ga an gaya mata komi na tsari ba. Wa in kana fi hadha inkisarun li qalbiha, sai dai kuwa sakin mace da zaran an daura mata aure kafin a kusance ta a sake ta, akwai karyewa zuciya. Ana ganewa? Ba daɗi. ولهذا أمر الله تعالى بإمتاعها, don haka Allah ya ba da umarni kai tsaye a jiyar da ita daɗi, a kyautata mata. Wa huwa ta'widuha amma fataha bi shay'in tu'tahu min zawjiha, shine a ɗan yi mata wato makwafi, a kwafe mata da wani abu da za a bata daga mijinta wanda ya sake ta. Mijinta da ya aure ta ya sake ta ba tare da ya tare da ita ba, ana so ya bata wani abu bi hasbi halihi, gwargwadon wadatarsa.
Idan alhajin birni ne, a ga ana tuttuko dala da nerori da kuɗaɗe. Idan talaka ne, shi kuma a ga yana ba da abin da ya samu daidai ƙarfinsa. Jama'a, mun gane magana? A samu kyautatawa. Wato addinin Musulunci, jama'a, a wurare da yawa, na ɗaya, kusan ka ce ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Na biyu, baya cikin rayuwarmu, ba shi muke ɗabbaƙawa ba. Da ana ɗabbaka musuluncin nan, da fitintunun da ke tsakaninmu ya ragu. Ana ganewa ko? Duk karatun da muke baya, ayoyi da hadisai suna tabbatar maka addinin Musulunci ba addinin rowa ba ne, ba addinin rowa ba ne. Ai ko a karatun jiya mun ji, Musulunci baya buƙatar 'ya'yansa su zama marowata. Yau a ce mace sadakinta zai kai 200,000, sai ka aure ta, kafin ka tare da ita sai ka sake ta. Bayan ka sake ta, sai a ji labari ka sake ta, amma ka aiko mata 500,000, inda hali ma ka haɗa mata da mota, ka yi mata wasu abubuwa da atamfofi, ka wa iyayenta riguna da kayan sawa. Ana ganewa jama'a? A sadakin gaba ɗaya bai wuce 200,000 ba, amma ka yi hidima irin ta miliyan 1 zuwa miliyan 2. Malam, za a ta ganin mutuncinka da girmanka. Ko baka auri yarsu ba, kana na ame siriki. Ai wannan mutumin kirki ne. Da an soke ka za su ce, a'a, ashe wani haka yayi, baya da kirki, ya auri yarinya ya sake ta. Ya ce a'a, mutumin kirki ne, akwai dai wani uzuri. Su za su fara kare ka kafin wani. Ana ganewa? Su za su kare ka kafin wani, a matsayin cewa kai menene? Mutumin kirki ne. Jama'a, muna gane wannan? Musulunci ba addinin rowa ba ne, addini ne da ya ginu akan ihsani da kyautatawa ko yawa, wanda hatta wannan addinin da kuke gani na Musulunci, wallahi jama'a, yana samun koma baya ne sakamakon rowan. Kuna gane magana? Musulunci yana samun koma baya sakamakon rowanmu da gazawarmu, domin har ya kai ba a iya misalin mu da abokan zamanmu ta kowace fiska sun shiga gabanmu. Eh, ta kowace fiska. Muna magana da wani ɗan uwa, na ce mishi a Airport Road na san masallatan Juma'a da yawa, mafi yawansu 95% suna gidajen mai ne. Mai gidan mai ne zai sai ya ɗan liƙa masallaci, amma su nasu guda ɗaya za a jefa namu guda 100 a cike shige 100, saboda gari guda ne, ba abin da babu a ciki. Ana ganewa? Ba abin da babu a ciki. In na ce ba abin da babu, duk wani abin da rayuwa za ta buƙata akwai a ciki. Akwai jami'a a ciki. Kuma kun san wurin ai babban guri wanda suke ce mai 60,000 capacity. 60,000 capacity. Mutum 60,000 suna iya zama lokaci ɗaya ya musu lecture. Mutum 60,000. Wai sai mutum ce wai ana kawo musu kuɗi daga ƙasar waje. Ba haka muke cewa ba? Duk wanda ka je yana haka bai so ya taimaki addini. Bai so ya taimaki addini. Wai ai su ana kawo musu daga ƙasar waje, mu ko ba mai kawo mana. A'a, sun fi mu zuciya. Don ranar Lahadi ko mun kankantan yaro sai ya riƙe wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Mu fa idan da wani zai fakaici idanu, kuɗin da aka tara na masallaci a kwando na ya kwashewa. Ba haka muke ba? Eh? Ka dubi masallaci irin wannan, ka duba akan ɗin masallaci. Idan baka sani ba sai ka ɗauka masallacin kuɗi gare shi, ko ba haka ba? To amma idan ba yunƙura muka yi ba, wannan watan da muke ciki masallaci na iya kasa biyan albashi. Kuna ganewa? Waye zai yi idan ba mu musulmin ba? Kana jira sai an zo an same ka? Ba ga account a rataye ba? 5,000 zo ka jefa, 100,000 zo ka jefa, miliyan 1 zo ka jefa. Ɗauki account ka kai wa mai gidanka, masallacinmu yana da buƙata.
Budget na azumi na masallaci ba a iya cin mashi ba saboda babu. Wa zai yi in ba mu ba? Waye zai yi aikin in ba mu ba? Mu ne za mu. Waye musulmin? Mu ne musulmin. Wa Allah yake kira su yi aikin? Mu ne. Wanda yake da ɗan kaɗan, kaga nan ai da mai arziki da talaka, kowane Allah ya ce ya kyautata. Mai arziki gwargwadon arzikinsa ya kyautata wa matar da ya saka, talaka ya yi gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Ashe an buɗe ma kowa ƙofa. Jama'a muna fahimta? Don haka mu sanya zuciya wajen ganin mun taimaki addini. Wala Allah kafin a tashi karatu in mana wasu ƙarin bayani dangane da yanayi da ahwalu na masallaci. Ko da yaushe masallaci na buƙatar taimako, ko da yaushe, saboda kullum cikin kashe kuɗi ake. Ba yanzu aka kashe injin ba, ana iya kashe naira 80,000 zuwa 100,000 a dizil a sati wajen sayan dizil. Wa zai ba da in ba mu ba? Eh? Akwai wuraren da na sani na coci a garin nan 24 hours ba a kashe injin, inda ba wutar ne ba a kawo ba. Mu muna iya haka nan? Muna iyawa? Yanzu za a ruga da gudu a kashe kada dan manya kare ko? Jama'a, wannan addini ya ginu ne akan infaki. Da dukiyar mutanen farko addinin nan ya ginu. An gane ai? Da dukiyar mutanen farko. Shi yasa idan aka taɓo Abubakar sai annabi ran shi ya ɓaci. Eh, annabi ya ce da uli sahibi, ku kiyaye Abubakar, a kiyaye Abubakar ɗin nan da kuke gani nawa ne. Annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Ya ce ba wanda dukiyarsa ta yi man amfani na kai musuluncin nan tudun na tsira irin dukiyar Abubakar. To kaji, kai ma kana iya zama wani ƙaramin Abubakar idan kana so ka zama. Ana ganewa? Ɗazu nake sauraron wani karatu na Malam Fantami, shi ma yana bayani akan ɗan uwa Malam Albani marigayi, Allah ya ji kansa. Malam Albani har ya koma ga Allah gidan haya yake, amma ya kashe wa makarantar shi shi a aljihunsa sama da miliyan 100, sama da miliyan 100, amma yana gidan haya. Malam, akwai masu zuciya. Ana ganewa? Akwai su. Kuma wallahi irin wa'annan Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce ba ma taɓa wulaƙanta ko mu tozarta ladar wanda ya kyautata aiki. Kamar ya san zai mutu da wuri, ya yi abin da ya kamata. Malam, da kafata na je makarantar da ya assasa wannan Albani Science Academy. To malam, sai dai idan ba mu da kuɗi mu kasa kai yayanmu, amma duk yaron da ya tsoma kafa ya fita a wannan gurin, to an samu ƙwararren ɗan boko, an samu ƙwararren mai addini wanda ke tafiya da zamani. Abin da aka asasa a gurin sai ka gani gefen maza daban, gefen mata daban. Gefen matan ko kai ne wa baka isa ka shiga ba, sai dai idan koyarwa kake da ka koyar ka fita. Kai malam, na ga tsari. Duk wannan aikin falada tana samun shi a cikin mai cikin kabari. In ka ji ana faɗa a cika shi ne akai. Wallahi jama'a, addinin nan yana buƙatar gudunmuwanmu. Na sha yin wannan magana kuma har gobe ina kai. Wannan masallaci da muke zaune a yanzu santa ce ba ƙarama ba. Idan ba mu muka same ta ba, waɗancan ne to za su yi amfani da wannan santa su cimma abin da baka tsammani. To sai Allah ya jeho santar hannunmu yanzu tamu ce ko? Me muka yi ma wannan wuri? Yanzu nan kafin mu tashi gaba ɗaya kowa ya zo zira abin da zai zira a nan. Ana ganewa ai? Kamata ya kai saving account na masallaci a wayarka. Duk sadda ka samu dama ka aiko wani abu, sai dai kawai ta ganin alert har ma a gaza lissafi. Haka ya kamace mu jama'a, muna gane wannan. Wannan santa ya cancanta a ce tana da babban makarantar boko ƙarƙashinta. Wannan santa ya kamata a ce tana da manya-manyan abubuwa na amfanin musulunci ƙarƙashinta. To amma sai a waye gari yanzu ba iya biyan albashi.
Saboda asusun masallaci ya yi ƙasa. Muna can muna hidimar kayan sallah. Ko ba haka ba? Ba a ce kar ai kayan sallah ba. Allah ta'ala ce wa bitagi fi ma ataka Allahu daral.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة فلا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah ta'ala ce to barakallah. Sai ya ce Allah ta'ala ce abin da na baka, wannan abin da na baka a hannunka, arzikin da ne maka, wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Farkon amfanin arziki ka nemi lahira da shi. Me farkon amfanin arziki? Ka nemi lahira da shi. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira. Amma Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya. Ba laifi kar ka manta da kasanka na duniya, ka dan more, ka sai yan kujeru, yan katifa kwanciya, dan abinci, wannan ka iya yi, dan abin da zaka more rayuwarka ba laifi. Amma fa ka fara neman lahira. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane, ka kyautata wa addini kamar yadda Allah ya kyautata maka. Jama'a muna gane wannan? Da yawa abubuwa muna iya mai maganin su, amma sai an ji mu muna yawon bara, ko ba haka muke ba? Fankar 5,000 kana iya jin an hura hud hud, jama'a ana neman fanka. Yaushe za mu daina wannan? Yaushe za mu daina? Allah ya ba mu iko. To don haka jama'a, kowa ya yunkura, kowa ya yunkura. Ko ina musulunci addini ne da baya buƙatar rowa. Mun ji dai tsarin da Allah ya yi. Mace ce ka aure ta, baka tare da ita ba, sai rabuwa ta zo, sai kuka rabu. Sai Allah ta'ala ce ka yalwata mata, ka kyautata mata, ka bata wani abu, ka lallashe ta. Ai ka bata mata rai ko ka taba mata zuciya ko? To amma kyautatawa tana sa mutum ya manta da munanawa. Muna gane wannan? Kyautatawa tana sa mutum ya manta da munanawa. Ai ka munana mata, amma da ka kyautata mata fa. Shi yasa annabi yake cewa wa atbi sayyi'atal hasanata, idan kai mara kyau ka biye da kyakkyawa sai ya shafa wancan. Allah ya ba mu iko. So malamai sun yi maganganu da dama, malamai sun fitar da maganganu da dama wanda ya shafi ainihin wannan aya. Sai dai malaman sun yi saɓani, hal tajibul mut'atu li kulli mutallaqa, kowace mace aka sake ta sai an dan bata wani abu na lallashi? An gane ai, a bata dan abin da za ta ji daɗi a lallashe ta, kowace ce ko kuwa? Aw inna ma tajibul mut'atu li ghairi al madkhul biha, koko dai kadai ana badawa ne ga wadda ba a tare da ita ba, allati lam yufrad laha, wanda ba a ko sanya mata sadaki ba. Wace mace ce ake bata irin wannan jin daɗi? To ra'ayi na farko, fahimtar malamai kaso na farko suka ce tajibul mut'atu li kulli mutallaqa. Kai a musulunce duk matar da ka saka dole ka kyautata mata da wani abu. Ana ganewa? Ra'ayi ne wannan, fahimta ce kyakkyawa. Duk matar da ka saka dole ka samu abin da za ka yi mata na kyautatawa. Ana ganewa ai? Idan kaya za a kwashe, ka sa a kwashe mata kaya, ka sa ma a raka ta, ka sa ma a yi mata kaza, a yi mata kaza, a yi mata kaza. Idan ga hali har kujerar maka ka biya mata, ka ba ta haƙuri. Eh, zo ki je maka hajiya, zo ki je umara, zo ga mota, kai mata abubuwa inda hali. In babu, ka samu wani abu mai tsoka ka damƙa mata, ka ba ta haƙuri. Jama'a mun gane wannan? Saboda zaman da aka yi na mutunci. To malaman sai suka ce duk matar da aka saki sai an kyautata mata. Dalilin suka ce Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المحسنين.
Suka ce ai Allah ya ce walil mutallaqati mata'un, wayan matan da aka saka suna da kyautatawa da aka ce ai masu, shari'a ta ce ai masu. Akwai wannan akan maza, wanda kuma wannan kyautatawa irin yanayin al'adar ku. Akwai bambancin al'adar Bahaushe da al'adar Bayarabe da wani ɗan Sudan da wani ɗan Mali, ko wasu mutane da irin al'adarsu ko? To.
To sai ka kyautata irin kyautatawar da ake a garinku, irin kyautatawar da ake a yankin da ka fito. To Allah ta ma'aruf, wa'anda aka sake su dole a kyautata musu, kuma wannan haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan duk wani mai tsoron Allah. Kaga ai suna da hujja, ko ba haka ba? Wa'anda suka ce dole ne in ka saki mace kai mata alheri, ga hujjarsu a cikin Suratul Baqara. Kai suka ce akwai ma faɗin Allah ta'ala wanda ya faɗi ga matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا. إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Sai ya ce Na Allah ta'ala yake cewa ya kai wannan annabi, haka ne ko? Qul li azwajika, ka faɗa wa matanka. Matan annabi ne suka tada ƙayar baya, suka tada wa annabi hankali, suka matsa mai. Matan wance da wance ma suna saka yadi iri kaza, suna shiga iri kaza, a tamfa iri kaza. Suka tada masa hankali, suka tada ƙayar baya. Annabi hankalinsa ya tashi. Sai Allah ta'ala ya shigo cikin al'amarin, ya ce ya kai wannan annabi, kulle azwajika, ga yawa matan naka, in kuntunna turidina alhayatar duniya, idan kyale-kyalen duniya kuke so, idan sarƙar zinari kuke so, idan kuɗi kuke so, idan dukiya kuke so, idan wancan da wancan kuke so, to daga nan wazinataha, kuna son ƙawance ƙawancen duniya, abubuwa na duniya na jin daɗi, fata alaina, Allah ce ka ce na ce su zo, ummati ukunna, Allah ce zan jiyar da ku daɗi, duk abin da kuke buƙata zan baku, wa usarrihkunna, zan yalwata muku sarahan jamila, yalwatawa mai girma. Sai Allah ta'ala ce ummati ukunna, zan ainihin me, zan jiyar da ku daɗi. To tun daga shi su matan manzan Allah an aure su ko kuma an kwanta da su, Annabi sallallahu alaihi ya aure su kuma ya kwanta da su, amma Allah ya ce ka ce musu ummati ukunna, zan muku ainihin jiyar da ku daɗi. Ashe kenan jiyar da daɗi ba sai matar da aka saka kafin a tare da ita ba, duk wadda aka saka za a je da ita daɗi. Sai suka kafa hujja da wannan aya, da aya wacan walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqina, ko da kuma wannan fata'alaina umatti ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kenan wanda ke gwada duk wata matar da aka saka to lalle dai a yi ƙoƙari a kyautata mata. Jama'a muna gane wannan? Wato abin da yasa ake ta maimaita wannan magana, Allah ta'ala ya san yadda muke da rowa. Wa uhdiratil anfusu shuh, rowa, zuciyarmu tana da rowa. Wai mutum baya so ya taimaki matarsa. Matarka ce fa, kun yi shekaru da ita, ƙila kun haifi 'ya'ya, to ya kamata a ce alherinka bai gaza isa gare ta. Ita rowa asalan ba ta da alkhairi, rowa ba alkhairi ba ce kwata-kwata, kuma rowa ba ta tsara mutuncin mutum. Ko da siffanta ka aka yi da rowa a gidanka, a ce ka a aiwa na gidan shi, to girmanka ya zube. Amma a shaida a cewa ne ko nawa ya samu baya iya sayan buhun shinkafa ya kai gidan shi, sai dai ya riƙa awo. Kaga an riga an zubar da mutum, darajar shi ta me ta zube. Kaga ana gurgura ne, gurgura ake da kyar ake koshi a gidan. Amma a ce ka aiwa na ko ciyarwa gidansa, alhamdulillah. Kasan su mata in suka samu kiwo sai su yi kitin kitin mala, sai su yi manya manya, in dai ba irin wanda ba ka ganin kiwon ka ba. Hasa ko su mata ba ka ganin kiwon ka sai dai ka samu lada. Akwai irin waɗannan matan yawwa. Amma in dai mata suna da garin jiki suka samu kyautatawa a gidan miji, malam za ka gan su saba-saba, kitikin kitikin, manya-manya. To abinci ya zauna. Ina amfanin yunwa malam? Allah ka raba mu da yunwa duniya da lahira. Ko wata yunwa da muke jin labari can, ina jin ko dai ba a haife mu ba ko muna goye, aka ce an yi wata muguwar yunwa, wai a nan Najeriya aka yi ta, ko sunanta ban so a faɗi. Bare ka ban labari. Ina amfanin yunwa? Allah ya raba mu da yunwa. Mutum ko maƙiyin mu ne muna mai addu'a Allah ya raba shi da yunwa.
Ko maƙiyinmu ne. To kaji, don haka yana da kyau a ga matarka, da an ga matarka an san cewa eh, taki watu. Da an ga matarka an san taki watu. Amma malam, mace tana tafiya iska yana janta. Haba malam, haba malam. Wani fa matarsa kyakkyawa ce, amma ta yamutse saboda yunwa. To ina amfaninka? Allah ya gyara zukatanmu. Shi yasa musulunci ya ce ko ka saki mace, ka riƙa bata wani abu. Matarka da ka saka ta bugo ma waya ta ce kayan kwalliya na ya kare, ce to ba komai, za a aiko. Ka cika mutum. Ba ni da kaza, ce za a aiko. Ka fa sake ta, kai ta wahala da ita har ran da za ta samu miji ta aure. Ai ka huta ko? Duk da ka rabu da ita, da wuya a soke ka a wurinta, da wuya a soke ka a wurin danginta. To kuma haka ake son musulmi ya zama, yaya abin da za a ce lalle musulmi ya cika mutum. Kaga yanzu ka tare musulunci mai, ka tare musulunci faɗa. To amma ina a riƙa nuna ka ana cewa wannan ai yunwa ta kori matar shi, wani ma a ce ta kashe matarsa, yunwa. Har Allah ya tsare mu. So Allah ta'ala ce a kyautata wa mata, matan da aka saka. To wannan sai suka kawo cewa matan da duk wata matar da aka saka a kyautata mata, domin ga dalili. Bangaren malamai na biyu sai suka ce a'a, annaha tajibu lil mutallaqati idza tulliqat qabla al masis. Wadda ake ba kuɗi a kyautata mata, a yi mata alheri, ita ce matar da aka sake ta kafin a shafe ta, kamar wannan aya da muke kai kenan ko? Matar da aka sake ta kafin a kwanta da ita, ita ake makyautatawa. Amma matar da an riga abubuwa da sun gudana, ita ba sai an ba da komi ba. A wannan ɓangare na malamai na biyu sai suka kawo wannan fahimta, suka ce wa in kanat mafrudan laha, ko da ko an sanya mata sadaki cewa za a baki kaza, to kuma an riga an sanya za a bata kaza, sai aka sake ta kafin a kwanta da ita. Ana ganewa? Yanzu kaga ba magana ba da sadaki tunda ba a riga an yi wani darasi ba. To tunda babu abin da aka yi, ba magana sadaki, to amma dole a gwada kyautatawa. Allah ta'ala ya faɗi irin wannan magana, ya ce ya kai wannan annabi, ya yi annabi idza nakahtumul mu'minati, sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فمتعوهن
Sai ya ce Fama lakum alaihinna min iddati.
فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Famati'u. Shi yasa in ka ga malamai suna tattaunawa, kai a hankali, kar ka shiga. Na wancan yaren naku, in giwa biyu suna faɗa, ciyawa ke shan me? Ko karin magana can da suke yi. Idan malamai suna tattaunawa ta ilimi, kai dai ka saurara ka karu. Yanzu kaga waɗancan ai mun gamsu da su, ko ba haka ba? Mun gamsu dan sun gamsar da mu, tun daga aya kuma ga aya cewa duk matar da aka sake ta, kowace iri ce, ko an kwanta da ita ko an zauna da ita ko yanzu aka aure ta aka sake ta, duka za a kyautata musu. Kuma sun kawo mai aya. To ɓangaren malamai na biyu sai suka ce a'a, matar da kaɗai ake ma wannan gatan ita ce matar da aka saka kafin a shafe ta, domin Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri mu'minai mata, thumma talaqtumuhunna, sai kuma kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kwanta da su sai kuka sake su, to fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba wani idda da matar za ta yi maka. Matar da ka aura baka ma tare da ita ba ka sake ta, maganar ta maka idda ma bai taso ba. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Amma duk da haka famatti'uhunna wa sarrihuhunna, ku ji yadda su daɗi, ku yalwata musu, ku yi musu alheri, sarahan jamila, yalwatawa kyakkyawa. Shikenan in muka ɗauki wannan aya, wace mata ake yi famatti'uhunna? Matar da aka aure ta aka sake ta kafin a kwanta da ita, ita ce ake ma wannan, ba kowace mace ba. Jama'a muna gane wannan, tunda su ma ga hujjar da suka kawo, kusan hujjar su ta me ta tura hujjar malaman farko. Ana gane wannan ko? Wannan na biyu hujjar su ta ture hujjar malaman farko, musamman wannan bayani da aka samu daga Qatada, daga Sa'idu, Ibn al-Musayyib, Allah ta'ala muke roƙo ya masa rahama, yake cewa nasakat hadhihi al-ayatu allati fil ahzabi allati fil baqara. Wannan aya da ta zo cikin suratul Ahzab, bi ma'ana aya ta 49 a cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Wannan aya ta goge waccan aya ta cikin Bakara wanda Allah ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi. Kaga can ai an yi me, an saki maganan ne gaba ɗaya umuman, walil mutallaqati kenan kowace mace ala umumihi. To ita waccan umumin wannan ta zo ta yi takhsisi cewa waɗanda kaɗai za a jiyar da su daɗi cikin matan da aka saka su ne matan da aka saka kafin a tare da su, ba wai kowace mace ba. Jama'a mun gane magana kenan. Yanzu an saurari ɓangare na biyu sun kawo dalili, dalilin su ya danne dalilin ɓangare na farko. Sai dai su ɓangare na uku sai suka tsaya tsaka-tsakiya, sai suka ce innal muta'ata innama tajibu lil mutallaqati idza lam yadkhul biha. Tabbas yadda aka faɗa haka yake, wato jiyar da daɗi ana jiyar da daɗi ne ga matar da aka sake ta kafin a kwanta da ita, walam yafrid laha, sannan ba a yanka mata sadaki ba. Fa in kana qad da kala biha, idan ko mutum ya riga ya kwanta da ita, to nan ba magana ba ce ta ya taimaka mata da wani abu, a'a ya bata kuɗinta cikin mutunci. Wajaba laha maharu misliha, sai ya bata sadakin tsararta. Ai an san sadakin tsara, sadakin tsara a nemo mace irinta nawa take yi a kasuwa. Ai ko kawarta yar gidan wane satin nan aka aure da ita sadaki 200,000 ko sadaki 100,000, ana ganewa ko? To ita ma ba ta 100,000, domin tsara ba ta fi tsara ba, ba ta 100,000. Saboda me? Ya riga ya kwanta da ita, to ta ci sadaki. Jama'a muna gane wannan. To wanda ya ci sadaki ina zai tsaya karɓar sadaka? Ai sadaki na gaba da sadaka, domin wancan famati uhunna sadaka ce, kyauta ce, nan kuma sadaki haƙƙi ne. Jama'a mun gane maganar malamai na uku, sun ɗebo fahimtar waɗannan da fahimtar waɗannan, suna so su fitar da wata fahimta guda. Jama'a muna gane wannan. To sai suke cewa ita abin da ya wajaba gare ta ba a taimake ta ba ne, a ba ta sadaki irin na tsararta. Idza kanat mufawwada, in ko an ƙyale ta ne a jingina ba a gaya mata dama nawa za a bata ba, sai a saita, a auna, a duba, a yi kiyasi da na irin ta sai a bata. Wa in kanat qad farada laha, in ko dama an riga an faɗi sadakin 100,000 ne, to shikenan. Wa tsallaka ha qabla dukhul, kuma ya sake ta ba tare da ya kusance ta ba, wajaba laha alaihi shatruhu, sai ya bata rabi. Duk matar da ka aura an riga an ɗaura muku aure, sadakin an faɗe shi a masallaci 200,000, shikenan kafin ta zo gidanka sai ka sake ta, kafin wani abu ya shiga tsakani sai ka sake ta, sai ka ba ta rabin sadaki, shatruhu. Ana ganewa? 100,000 kenan ko? Sai a bata 100,000. Kar ka zo kana kumfan baki, ha 100,000 me zan ba da? Eh gafata malam, ina da tambaya, ai babu abin da ya faru, ba abin da ya gudana, a duba a gani malam, wannan adalci ne? Duk ya rude saboda zai ba da 100,000. Bayan 100,000 ma ka aika mota mana, inda mota ka ba da mota, ka bata katon gida, ka bata zannuwa, aika mata da turare, sa a kai mata katan katan na abinci da buhuna abinci a aje mata. Ka zama mutum mai daraja. Ana ganewa? Ba yadda za a yi ka zama mai taimako mai alheri daraja ka ta faɗi, wallahi ba zai yiwu ba. Ba mutumin da ya fi daraja a idan al'umma irin mutumin da yake taimakon al'umma. Mutum mai taimakon al'umma, kai ƙoƙari ka zama mai taimakon al'umma, kuma kana zama haka ne da fara yi da ɗan kaɗan da Allah ya baka, ɗan kaɗan da Allah ya hore maka. Allah ya ba mu iko. Eh, Allah ya sa duk abin da za a yi na kirki mu ne za mu yi shi. Eh, to wannan sai suka ce haka za a yi. Fa inda kala biha, in ko ka riga ka tare da ita, in ka aure ta baka tare da ita ba, a kyautatawa ka ba ta rabin sadaki tunda an riga an daura muku aure. Idan kuma ka riga ka tare da ita, istaqarra jami'u, sadakin gaba ɗaya ta ci sadakin. Malamai sun yi saɓani, suka ce idan namiji ya keɓe da mace ta ci sadaki ko bata ci ba? Sai aka ce keɓewa kala kala ce. Dan sun keɓe a masallaci to sai me? Ka san ba abin da aka yi.
Matar shi ce ya aure ta, ba a riga an tare ba, suka dan keɓe a masallaci suna tattaunawa ta bayan katanga can inda ba mu ganin su. Lalle sun keɓe daga shi sai ita. Kaga wannan ma keɓewa ce ai. Amma idan aka yi babbar keɓewa wadda aka turo ƙofa aka sako sakata, an yi babbar keɓewa, ko ya zo ya rantse da Allah ba abin da aka ce, mu ba rantsuwa muka saka ba, kawai ba ta sadaki duka. Eh, rantsuwa kuma ka riƙe abinka. Eh, na rantse da ce a'a, ba ya sa ka rantse, ina kuɗin sadaki kawo ka bata. Iyakaci keɓewa muka ce, ai ban sani keɓewa kuka yi, hada sakata ƙwarai ba ta kuɗin ta. Ana ganewa? Saboda mai keɓewa ce da komi na iya faruwa. Da yawa mace ba ta iya fitowa ta ce an mun kaza. Mace da yawa za ga mace an mata fyaɗe ba ta iya fitowa ta ce an mata fyaɗe, wane ya mun fyaɗe, sai dai ta shiru da bakinta. Ana ganewa? Saboda rauni irin na mace. Ɗaya ɗaya ne ake samu 'yan tawaye su watsa wa idan su toka su fito a ita yi, amma mace tana da rauni. So don haka sai suka ce to abin da za a yi shine istaqarral jami' wa kana zalika iwadan laha anil muta. Wannan ya wadatar, ba sai an bata wani kyautatawa ba, idan an bata sadakin ya wadatar a madadi. To sai Allah ta'ala yake cewa wa in tallaqatumuhunna, dan magana bata kare ba, min qabli an tamassuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة.
Sai ya ce
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
eh Sai ya ce
وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Masha Allahu, musulunci mai daɗi kenan. Addinin musulunci akwai daɗi. Idan ana faɗin haƙƙin mace ka ɗauka ƴarka ake karewa. Ana ganewa? Kar ka riƙa kumbura, ai ana ta matsawa maza, wani irin abu ne wannan? A'a, ƴarka da zaka haifa ne ake mata tsari ka a cuce ta, ko baka gane ba kai? Ai kai ake mawa ai. Yawwa, idan kai ma ƴar wani yanzu ka kyautata mata, nan gaba za a kyauta ma ƴarka. Amma in aka bari kowa yana abin da ya ga dama da rashin ka'ida da rashin bin daidai, yadda ka musguna wa diyar wani haka za a musguna wa diyarka. Ana ganewa? Shine ake so mu gane abin don mu ake yi. Allah mun gode maka. Allah ta'ala ce wa in tallaqatumuhunna, idan kuka saki matan, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kusance su sai kuka sake su, wa qad faradtum lahunna farida, alhali kun riga kun yanka musu sadaki. Eh, mutum bai ba da sadaki ba, amma an riga an yarjejeniya da shi sadaki ₦300,000 ne ko 500,000, an daidaita da shi sadaki 500,000, to zai ba da daga baya. Shikenan sai aka ɗaura aure, kawai sai ya saki mata. Bayan an ɗaura aure sai Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, to sai ya ba da rabin abin da ya mai aka sanya. Idan 500 ce sai ya kawo 250 ya ba da haƙuri. Ana ganewa? Saboda ya saki mata kafin ya kusance ta, sai ya kawo rabin sadaki ya ba da, sai ya ba da haƙuri. Tunda ya karya mata mai zuciya, ya ɓata mata rai. Sai Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, sai ce illa an yi afuna, sai idan matan sun yafe. Da ka kawo mata rabin sadakin 200,000 ne sadakin, sai ka kawo 100,000. Da ka kawo 100,000 ka bata, a'a wane, tunda dai ba abin da ya faru, ba abin da aka yi, ni na yafe, babu komai, a'a ba komai, a'a ke karɓa, a'a ka bari, a'a ke dai, a'a kai dai. Illa an yi afuna, sai dai idan an yafe. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko wanda kulla aure yake hannunsa ya ce ya yafe, ko ita ta yafe, ko wanda kulla aure ke hannunsa. Wanda kulla aure ke hannunsa shine waliyi. Wasu malamai suka ce a shine mijin. Idan shi mijin ya ce ya yafe, sai ya ba da 500 din. An gane ai? Nan fa ba ya ce ya yafe wa kansa ba, ya kada rigarsa kuma ya tafi arha, bai yiwa. Tunda ₦500,000 ne sadakin, to kuma ya riga ya sake ta, to dama 250 ai rabanta ne, tunda Allah ya faɗa nassin Qur'ani ko fa nisfu ma farattu. To kai ma idan zaka yafe, madadin ka bata rabin sai ka bata duka. To yanzu ka yafe mata duka duka 500 din dama an zo da surin ɗaura aure. Kafin a gama abubuwa ka kira, yaya magana auren nan, an riga an ɗaura ko ba ɗaura ba? Sai aka ce ayya, ai ka zama ango, an riga an ɗaura. To a gaya musu auren nan na fasa, na sake ta. An gane ai? To kuma ga sadaki an zo da shi 500,000. Idan kana so ka nuna girma, Ka nuna kai musulmi ne na kware, mabiyin Annabi Muhammad. Sai ka ce amma sadakin a basu, na bata sadakin. Aure na fasa, na sake ta, amma sadakin na bayar. Ana ganewa? To yanzu ka zama cikakken mabiyin manzan Allah. Eh, wanda Annabi zai alfahari da kai ranar tashin alkiyama, saboda ka zama mutumin kirki, ka zama abun alfahari. Ce yanzu kuɗin gaba ɗaya na ban musu. Can an jima da yamma a ga mota abinci ka aiko, can an jima da yamma a ga kayan kwalliya, can a sake ganin mata sun shigo, a ce duk daga wane ya a ce a'a, auren ne ya fasa, amma mutunci da kyautatawa tana nan, tunda Allah ya ce a kyautata. Jama'a, mun gane wannan? Kaga ai iyayen za su ji daɗi. Eh, haushin da ka ba su a masallaci da wurin ɗaura aure, yanzu za su yafe maka. Ana ganewa? Sai su yafe. Wato da za mu yi musuluncin nan, malam, da mun ji daɗin rayuwa. In ka ji ana rayuwa mai daɗi, ana nufin Islam kenan, musulunci kenan, rayuwa mai daɗi. Eh, ko kai aka yi maɗiyarka haka, bata ma tare ba aka sake ta, a bata sadakin duka, a kyautata mata, a bata wasu abubuwa bayan sadaki, za ka ji daɗi a ranka, saboda mutum yana so a mutunta shi. To kaji, Allah ya ɗora mu kan daidai. To sai Allah ta'ala ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Ita macen ta yafa sadakin duka shi yafi kusa da tsoron Allah. Mijin ya yafa sadakin ya fi kusa da tsoron Allah. Bi ma'ana, wa zai gwada ya fi kusa da tsoron Allah? Ya yafa nashi ɓangaren. Rabi haƙƙinta ne, ta ce ta yafa rabin. Kai kuma rabin naka ne, rabi nata ne, ka ce duk ka haɗa mata. Yanzu ana so a yi gwaji tsakanin imaninka da imaninta. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da kyautatawa tsakaninku, inji Allah. Ana ganewa ai? Kar ku manta da kyautatawa tsakani. Yanzu mutum ko zuwa kai neman yarsa, Allah bai yi auren ba, ya zama sadakinka, ya abin ya zama sirikinka. Mutum ne kana neman yarsa, ya san ka nemi yarsa, ka nemi izini za ka nemi yashi, ya baka dama ka zo ka nema. Da ka zo ka nema sai ba ku daidaita ba, to idan ka gan shi za ka kalle shi a matsayin uba kuma siriki. Ana ganewa? Har cikin zuciyarka in za ka gaida shi, kai ko magana ka tashi ka ce a wani siriki na ne, ce o kana auren da ya ce eh na dai ne ma Allah bai ba. Kaga wannan ya nuna kana kallon sa a matsayin uba, har bayan ba idanunsa kana nuna shi a matsayin uba. To kaga mutum ya ci kaɗa kenan. Jama'a, ana ganewa? Ba wanda zai zo yana kutuntuka zagi ba, ai wani kaza na nema aure, ƙarshe ma su suka ce kar ta so ni kawai, ai kaza kaza ne su. Kaga ba mutunci, ba kima. Allah ya gyara zukatanmu. To sai Allah ta'ala ce inna Allah bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Wannan aya abin da za ta karantar da mu, lil mar'ati nisful mahari, mace tana da rabin sadaki idza tullikat qabla dukhuli, idan aka sake ta kafin a kwanta da ita, to ta ci rabin sadaki. Kun gane magana? Idan aka sake ta kafin a kwanta da ita, ta ci me? Ta ci rabin sadaki. Wa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai daraja, mimma yadullu ala iktisasil mut'ati bima dallat alaihi al-ayatul ula. Wannan shi ke gwada maka keɓantuwar yin mutu'a, wato kyautata wa mace, kamar yadda ayar farko ta nuna. Haithu inna ma aujaba fi hadhihi al-aya, abinda Allah ya wajabta a wannan aya haƙƙin mace akan ka, nisful mahari al-mafrud, rabin sadaki shine haƙƙinta. Jama'a, muna ganewa? Kenan wannan ya gwada maka wadda ake ba kyautatawa, bayanin da malai yake a nan kenan, wadda ake ba kyautatawa ita ce matar da aka sake ta kafin a kwanta da ita. Fahimtar malaman farko kenan ko cikin kason malamai uku, ita ce ake ba kyautatawa. Ita ko wadda an riga an ɗaura aure ba a tare da ita ba, rabin sadaki ne nata. Jama'a, muna gane wannan? Tunda Allah ya ce a bata mai rabi, to a bata rabinta shine haƙƙinta. To sai Allah sai yake cewa wa idza tallaqa zawju qabla ad-dukhuli, idan miji ya saki mata kafin ya kwanta da ita, fa innahu law kana thammata wajibun, da akwai wani wajibi banda rabin sadakin nan da Allah ya faɗe shi. Ana ganewa? Da sai Allah ya ce a bata rabin sadaki kuma a yi mata imta'i, a bata rabin sadaki kuma a jiyar da ita daɗi, ma'ana a taimaka mata. Sai Allah bai ce haka ba, sai ce rabin sadaki, wanda ke gwada haƙƙinta ƙur'anance rabin sadaki shine haƙƙinta. Amma ayat ta yi ishara da in ka ɗan ƙara ka ba da sadakin duka, ka kyauta.
Ana ganewa? In kai haka ka kyauta. Eh, wannan fa idan kai ne ka rabu da ita. Ba muna magana akan inda ake samun sirikai marasa riƙe girmansu. Mutum ya auri yarka ba a yi wata 3 ba, ka hango cewa ba ya da komi, a adiya da za a yi sai ka ƙwace yarka. Ko ba ya da komi, baka san me Allah zai yi gobe ba. Ko ba haka wasu ke ba? Kawai ka sake ta, ka sake ta kawai, ba ni son auren. Baba me ake ce? A'a, kawai ba ni son auren ne, ka sake ta. To kaga dole a zo a yi zama, ko cewa ya a biya shi kuɗin taɗi, a biya shi sanyin da ya sha ma, a ɗan bashi na panadol sanyin zuwa taɗi, inda yanzu aka ga kore shi aka yi. Ana ganewa? In ya faɗo haƙƙin shi tas za a biya shi. To kaji, amma kada ya ƙara da Allah ya isa ba, dukan zai yawa, amma dole a biya shi. Shi wannan kaga shi ya ce bai san auren, su suka kori auren, amma wannan kai ne ka fasa auren. Kun gane bambanci? In kai ka fasa, ka auri mace kafin ma ta tare sai ka fasa, tunda ka fasa sai aka ce ka taimaka mata, kai mata alheri. Ana ganewa? Idan kuma an riga an take ta, ta cinye sadaki duka. Ana gane wannan? Idan kuma an tare da ita, ila an dan shiga ɗaki ko an ɗan ɓuya ko an dai, to ita za ta samu rabin sadaki, amma in ba a kwanta da ita ba. Ana kwanciya ta cinye sadaki. Muna gane magana? In ba a kwanta da ita ba, rabin sadaki. In ba a tare da ita ba, ta ma zo gidanka ba, wannan ba rabin sadaki, ba dukan sadaki, sai dai akwai mai kyautatawa. Yake cewa fa innahu yajibu laha nisfu ma samma min sadaki, za a ba ta rabi. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa da yake shafin rajuli, dangane da mutumin da ya tazawwaju mar'ata, wanda zai auri mace, fa yakhlu biha, sai ya keɓe da ita, daga shi sai ita, wala ya masuha, amma fa bai taba ta ba, thumma yutalliquha, sai ya sake ta, laysa laha illa nisfu sadaqi, ba ta da komai sai rabin sadaki. Ko da ya keɓe da ita, kaga wannan ya keɓe da ita, wancan kuma ko gidan shi bata zo ba, bata zo gidanka ba kwata kwata, babu wani sadaki a kanka sai dai kyautatawa. Mun gane magana? In ko ta zo gidanka ko kai ka je gidanta sai kuka ɗan keɓe, to dai ta ci rabin sadaki. Domin Allah ta'ala yake cewa in tallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan, sai ce fanisfu ma faradtum, rabi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa an ta'afu wa an ya'fu, su yafe, ai an nisa, su matan su yafe, amma wajaba laha ala zawjiha minan nisfi. Mace ta dage ta yi ta maza ta yafe wa miji rabin ma da aka ce bata, ta ce a'a, rabin ma ka riƙe, bana so, in ka samu wanda kake so ka aure ta ka bata sadaki, ba damuwa. Jama'a muna gane wannan? Fala yajibu laha alaihi shay'un, babu abin da ya wajaba in banda wannan rabi. Allah ta'ala yake cewa aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko wanda shi daurin aure ke hannunsa ya yafe. An samu daga Shuraihul Qadi, wani babban alkali ne da ya suna a duniyar musulunci. Shuraihul Qadi yake cewa sa'alani Ali ibn Abi Talib, Ali dan Abi Talib wata rana ya mun tambaya a matsayin shi na sarkin musulmi, ya tambaye ni anil ladhi bi yadihi uqdatun nikah, wane ne daura aure ke hannunsa wanda yake da ikon ya ce ya yafa sadaki? Ana ganewa? Ya yafa nashi ta ɓangaren miji ko ya yafe ta ɓangaren mata, waye ke da wannan dama? Sai na ce mishi, faqultu lahu, sai na ce huwa waliyul mar'a, shine baban mace ko kuma waliyinta. Sai Aliyu ya ce a'a, bal huwa zauju, miji ne. Ko dai ita ta yafe, ba Allah ya ce a bata rabi ba da nassin Qur'ani, sai ta ce ta yafe ko rabin ma ba ta so. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko wanda in an kulla auren igiyar auren na hannun shi. Waye igiyar aure ke hannun shi? Miji. Sai ya ce to shi kuma ya yafe mata sadaki duka. Ashe kaga dai muka ɗauki wannan magana, miji yana iya yafa sadaki duka kuma ya samu girma, ya samu daraja. Ana gane wannan ko? Allah ta'ala ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta mutunci tsakaninku. In dai an zauna an yi tare, dole akwai mutunta juna, ai al-ihsanu, ganin darajar juna. Qala ba'duhum, wasu daga cikin malamai suka ce khutiba bihi rijal wan nisa, wannan magana Allah yana yi da maza da mata. Kai idan ka tashi wani saɓani ko rabuwa da mace, kar a yi ba mutunci, kamar ba ku taba zaman mutunci ba, kar a yi haka. Ana ganewa? Ke ma karki ta rashin mutunci da miji, kada a yi haka. So don haka Allah ta'ala yake cewa me? Yake cewa inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah ta'ala yana kallon duk abin da kuke aikatawa.
Domin shi Allah la yakhfa alaihi shay'un min umurikum wa ahwalikum. Ba abin da yake boyuwa ga Allah na al'amuranku da ainihin abubuwan da suke ainihin tattare da ku. Wa kulla amilin bi amalihi, kowane ma'aikaci gwargwadon aikinsa. Duk abin da kake, Allah yana kallo. Idan alheri kake yi, Allah yana gani. Idan ma sharri kake kuntukawa, Allah yana gani. Allah ya dora mu kan alheri kuma ya dora mu yawa ga su can kuma ga yanayin gari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.